Sha'aban, watan da yake daga shi sai watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shigar da mu cikin watan Ramadana lafiya. Alhamdulillah, yau hudubar mu ta 15 akan sallah. Alhamdulillah, hudubar wannan sati magana ne akan sallah, hada sallah a lokacin da ake ruwan sama. Shari'ar mu ta musulunci ta mana sauƙi akan komai. Mun ji irin sauƙin da matafi ya samu ga mara lafiya, to haka jama'a suke samun sauƙi a lokacin da wato ake ruwan sama. Hada sallah a lokacin ruwan sama sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai sun haɗu a kan cewa idan an yi ruwan sama wanda ya kai ya jika tufafin mutane, to shari'a ta ba su dama wato su yi sallah a gidajensu. Har ma shari'a ta yi ba da dama a lokacin kiran sallah ladan ya ce da mutane, "Ku yi sallah a gidajenku." Shi yana masallaci ya yi kiran sallah, maimakon ya ce "Hayya ala sala", sai ce "Sallu fi rihalikum" ko "Sallu fi buyutikum." Maimakon ladan ya ce "Ina masallaci, ku zo masallaci a yi sallah", sai ladan ya ce "Ku yi sallah a gida", saboda sauƙi irin na musulunci, domin kada mutum ya fito ya samu cutuwa. Allah mun gode. Uqbatu bin Amir, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallar magariba da isha'i a lokacin ruwan sama. Shari'a ta yadda haɗa sallar magariba da isha'i saboda ruwan sama. Malamai sun yi magana da dama, daga cikinsu akwai Abu Salama ibn Abdurrahman, ya ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an yi ruwan sama a haɗa sallah. Ba gwaninta ba ce a ce an yi ruwan sama kuma a ce mutane su fita a cikin ruwa su je su dawo. Ya nuna akwai rashin fahimtar sunna idan mutane suka yi haka. Irin wannan suna da dama kamar da muke jin su a sha'anin tafiya. An rage maka sallah daga raka huɗu da koma raka biyu, sai ka ce kai raka huɗu za ka yi. To sunna ita ce ka yi raka biyu. Za mu zo mu ji a wajen azumi, da zarar an kira sallah a yi buɗe baki kafin a je a yi sallah. To amma sai ga wani gani yake ya cika addini ne a gurinsa, ya ƙara turawa cikin dare sai an sallah magariba sannan ya ci abinci. To sunna sabanin hankali ce, sunna sabanin hankali ce. Idan aka ga aka yi ruwan sama, to abin da yake sunna shine a haɗa sallah a masallaci, a yi sallah magariba da isha'i a sallami jama'a. Ba gwaninta ba ce an yi ruwan sama a yi sallah magariba daban, kuma a ji a sake dawowa a yi sallar isha'i daban. Allah wadda hoki ya fahimtar da musulnan. To shin ana haɗa sallan azhar da la'asar su ma idan ana ruwan sama, ko sai dai magariba da isha? Mafi yawancin malamai sun tafi akan ba a haɗa sallar azahar da la'asar saboda ruwan sama, sai dai magariba da isha'i. Amma akwai malamai kaɗan waɗanda suka tafi akan haka, cewa za a yi haɗa sallar azahar da la'asar a lokacin ruwan sama. Abdullahi dan Abbas ya rubuto Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya haɗa sallan azahar Da la'asar, kuma ya zo haɗa magariba da isha'i, ba ruwan sama aka yi ba, ba kuma ana cikin tsoro ba ne, ba kuma halin tafiya ba ne. To wannan hadithin yasa waɗansu malamai suke ganin cewa za a iya haɗa sallan azahar da la'asar idan akwai mamakon ruwan sama, tun daga manzalar sama ya haɗa sallan azahar da la'asar ba tare da ruwa ɗin ba, ba tare da tafiya ba, ba tare da tsoro ba. To saboda haka suna ganin tayi. Don haka abin da aka fi sani shine haɗa sallah ta magariba da ta isha'i. Imam Tirmidhi ya fito da bayanin malamai sun yi suka sosai akan haɗa sallah ta magariba ta azhar da la'asar ko magariba da isha'i ba tare da komai ba. Malamai sun yi suka akan wannan, so a samu dalili dai tukuna a haɗa sallar magariba da isha'i ko azhar da la'asar, a samu dalilin da za a raba da shi. Abdullahi dan Abbas ya ce wancan sallar da annabi ya yi ya haɗa azhar da la'asar, magariba da isha, ana tsammanin yana so ne mutane su huta, amma bai faɗi wace hidima kai a wannan ranar, me ya faru, me ya faru. Ya ce dai abin da sahabbai suka fahimta, manzo Allah sama na so ne ya hutar da mutane su huta. A ce za a yi haɗa sallah domin mutane su huta saboda wata hidima ko wata ɗawainiya da aka sha. To amma an ba iya hararo wani dalili ba, Abdullahi dan Al-Abbas yana ganin a bari sai an samu dalili wanda mutane za su iya fahimtar me yasa aka haɗa sallah. Ba daidai ba ne a haɗa sallah mutane su dinga fahimtar tambayar me ya faru aka haɗa sallah, ba su ga wata alama ba, ba alaman hadiri, babu alaman tsoro a gari, ba kuma tafiya ake yi ba, haka kawai a haɗa sallah, ga al'umma da dama ba za su samu nutsuwar da kwanciyar hankali da wannan sallah ba. Yan uwa masu girma, idan aka haɗa sallah saboda ruwan sama, ana yin ta ne kamar da aka saba, sallar magariba raka uku, sallar isha'i raka huɗu. Ita ba a rage ta kamar yadda ake ragewa wato matafiyi. Yan uwa masu girma, malamai sun karkasa bayanin su wato kashi-kashi na wajen abin da ya shafi wato haɗa sallah. Waɗansu sun haɗa sallar ruwan sama da kuma salatul azar, sallar da aka samu wani dalili wanda za a iya haɗawa, kamar sha'anin jana'iza, a ce an yi rasuwa kafin sallar magariba kuma aka kawo gawa, za a mata sallah a kai ta makabarta da magariba. Wannan dalili malamai suna ganin za a yi hada sallah saboda wannan, a yi sallar magariba, a yi sallar isha'i, a sallaci gawar, kaga sai a ta makabarta, ko ƙarfe na aka dawo an riga an yi sallah. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Waɗansu malamai suna ganin za a iya shigar da taro ma a cikinsa. Idan ana taro akan abin da shafi tsaro ko akan abin da shafi ilimi, shi ma ana iya haɗa sallah saboda wannan. Saboda ne? Saboda saƙo kada ya fita daban-daban, kada saƙo ya fita daban-daban, ya zamanto mutane sun ji rabin saƙo an tafi wani bai samu dawowa ba. To saboda haka ana iya haɗa sallah a ba da saƙon gaba ɗaya saboda muhimmancin saƙon da kuma illar Wani ya ji rabi bai ji rabi ba, a jiya zamanto abin da aka ba da saƙo bai yi amfani ba. Haka abin da ya shafi taro na ilimi, na ba da ilimi, malamai suna karantarwa, idan aka yanke karatun za a iya samun saɓanin fahimta, wani ya ji rabi ya je ƙara da tasa fatawar rabi, ya ba da saƙon yadda bai kamata ba. To idan saƙo yana da faɗi, aka ga za a iya yankewa a je a dawo, za a iya samun matsala, to ana yi yin karatun a haɗa sallar magariba da isha'i domin karatun ya miƙe, da dai sauran abubuwan da suka shafi uzuri ko abin da shafi rashin lafiya. Mutum yana jinyar mara lafiya, ba shi ke kula da shi ba, mai kula da mara lafiyan, sai wani ɗan zo masa ziyara, zai ɗan duba mara lafiya, to da Allah ka ɗan tsare min shi. In yana tunanin ba zai iya samun wani mai tsare masa a gaba ba, yana iya haɗa sallan azhar da la'asar ko magariba da isha'i, ya dawo kan aikinsa, shi kuma wannan ya samu ya tafi abinsa, da sauransu da sauransu da sauransu. Ɗan uwa masu girma, abin da shafi haɗa sallah saboda ruwan sama abu ne wanda shari'a ta tabbatar da shi kuma ta yarda da shi. Malamai sun karkasa bayanansu a game da yaya ruwan sama ya kamata ya kasance kafin a haɗa sallah. Daga ganin hadiri ne kawai za a haɗa sallah ko sai ruwa ya sauka? Malamai suna da fatawoyi daban-daban akan wannan. Kashin malamai na farko, malamai sun tafi gaba ɗaya tukuna akan ruwan saman da zai jika tufafi ya isa isa a haɗa sallah. Duk ruwan saman da ya sauka zai iya jika rigar mutum, to ya kai a haɗa sallah, ya kai a haɗa sallah. Manomi yana iya sanin wani ruwa ne kai a yi shuka ko, to ya kamata kuma ya san wani ruwa ne kuma ya kai a haɗa sallah. Idan ruwan jika tufafi zai iya jika tufafin mutum, to ya halatta a haɗa sallah. Masu fatawa ta farko suka ce ba za a haɗa sallah ba sai idan ruwan ya sauka tsakanin magariba da isha'i. In ruwa bai sauka tsakanin magariba da isha'i ba, ba za a haɗa sallah ba. Inda za a yi ruwa kafin sallah magariba ya ɗauke, bayan magariba babu ruwa, a wancan fatawa na farko ba za a haɗa sallah ba. Amma idan ruwa ya samu mutane a masallaci, an yi sallar magariba sai ruwa ya kece, to a Malikiya za ma a yi kiran sallah na isha'i a cikin masallaci. Bayan an yi da sallar magariba sai ladani ya tashi ya kira sallah, amma ba zai kira na waje ba. Suwa zai kira? Iya na cikin masallacin. Waɗansu malamai suna ganin ai kiran sallah ana kiran na waje ne ya shigo, saboda haka ba lallai sai an yi wannan kiran sallah na cikin masallaci ba. Amma a Malikiya ana wannan kiran sallah wanda ba a ɗaga murya. Za ka samu masu bin wannan mazhaba ko da loudspeaker sai ga ba a kira da loudspeaker ba, saboda ba su ake na waje ya zo ba, ba su ake na waje ya zo ba. Abin da aka fi so shine a kira, a gaya ma na waje an ba shi dama ya yi sallah a gida. In har za a kira sallah, to a kira na waje a ce masa ba sai ya zo ba. Sallu fi rihalikum, sallu fi buyutikum. Wannan ita fatawa ta malamin farko akan cewa in an yi kiran, an yi sallar magariba, sai mutane su jira Ladani mai kiran sallah ya tashi ya kira sallah ba da daga murya ba, a tada sallar isha'i. Sannan masu fatawa ta biyu suka ce ko da an yi ruwa ya ɗauke kafin sallar magariba, an yi mamakon ruwa, amma sanda aka zo magariba ruwan ya ɗauke, inda ruwan ya yawa za a samu taɓo, za a samu duhu, za a samu laka, za a samu sanyi. Da duk wannan dalili ne da zai sa a haɗa sallah ko da ruwan ya ɗauke. Sai malamai na uku masu ganin cewa za a iya haɗa sallah daga ganin mamakon hadari. Ga hadarin ya taho mamako ya murɗo, ba a tabbatar da wanda zai sauka ko ba zai sauka ba, amma ana tsammanin zai sauka, saboda haka sai a haɗa sallah, domin gudun kada ba haɗa sallah ba mutane sai sun fita ko gida ba su kai ba kuma sai ruwa ya sauko. Da yawa ana samun irin wannan. To saboda haka idan hadari ya haɗu mamako ana iya haɗa sallah. Sannan sai suka ce idan aka haɗa sallah kuma ba a yi ruwan ba, ba sake sallan za a yi ba, ba magana sake sallah. An ga hadiri, ana tsammanin ruwa zai sauka, ga walƙiya ga iska, sai kuma ruwan bai sauka ba. Kuna gama sallah hadarin kuma ya baje. To kada wani ce to ai ga irin ta nan, ko ga irin ta na yi kun ce hada sallah, an hada sallah ko ba ai ruwan ba. A ba magana ga irin ta nan, sai dai sauƙi ne daga ina? Sauki ne daga Allah, sauƙi ne daga Allah. Saboda haka yan uwa, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam hada sallah, kar mutum ya ki. Malamai na huɗu suka ce idan aka hada sallah to kai ma ka hada, idan ba hada sallah ba kai ma kuma ka haƙura. Domin ana samun wannan matsalolin da dama a masallatai, kaga shi limamin ya ki hada sallah, waɗansu kuma sai ce to mu kuma mu kafa sahun mu a baya mu ja sallah. Akan samu irin wannan ko? Wannan kuma rashin fahimta yake kawo wannan, rashin fahimta yake kawo wannan. Ba daidai ba ne ai haka. Masallaci da liman ratibi ba daidai ba ne liman ratibi bai hada sallah ba, waɗansu kuma su ware a baya su haɗa sallah. Sun raba kan masallaci kenan ko? Ko ba su raba ba? Sun raba kan masallaci. Ba daidai ba ne kuma liman ratibi yana ganin a haɗa sallah, kai kuma ka ce ba za a haɗa da kai ba, ka tashi ka fita. Ana samu ko ba samu? Shi ma ana samu. Ya za mu yi mu gyara wannan lamari? Hanyar da mu gyara shi ne mu zauna mu yi karatu, mu fahimci da abin yake. Idan aka fahimci da abin yake an huta ai ko? An huta. Ba za a tara sallah waɗansu su fita ana iƙama ba. Kuma irin wannan yana faruwa da yawa. Kai kana ganin bai kamata haɗa sallah ba, sai ka fita kuma kafin ka kai gida kuma ruwa ya sauko. Ana yi ko ba a yi? Sai ka raba kafar ko sai a'a gaba ko baya, in koma masallacin ne ni ma haɗa da ni ko in haɗe a gida. Saboda haka ya kamata mu tsaya fahimci addini, ya kamata mu fahimci addini. Abu na biyar, wasu malamai suna ganin shi haɗa sallah ɗin nan ba wai sai a masallaci ba. Idan kuna gida ba ku samu damar zuwa masallaci ba, ladan ya ce ku sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gida, da a gidan ma kuna da daman ku haɗa sallah, ba sai a masallaci ake haɗa sallah ba. Idan sallah ta kama ku, an kira sallah, abin an yi ruwan sama, za ku yi sallah a gida, to da kai da iyalanka kuma sai ku haɗa sallah, sai ku yi jam'i.
Sannan wasu malamai suna ganin idan haɗa sallar magariba da isha'i ba za a yi shafa'i da wuturi a wannan lokaci ba. Zance mafi girma a wajen malamai shine a bar shafa'i da wuturi sai lokacin asalin sallar isha'i ya yi, sannan a yi shafa'i da wuturi. Wannan ita ce mafi rinjayen magana ta malamai akan yin shafa'i da wuturi bayan an haɗa sallah. Yan uwa masu girma, da wannan muka kawo ƙarshen abin da ya shafi hudubobin akan sallah. Mun samu huduba 15 akan abin da ya shafi sallah. Muna roƙon Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya dacar da mu da inganta sallolinmu, wanda shine babban jarinmu bayan tauhidi a wajen Allah ran tashin alkiyama. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji na hudubobi da darussa da aka dinka yi tsakanin magariba da isha'i, da bayan sallan asubahi, da bayan sallan azahar, da haka muka dinka yi. Waɗanda suke zuwa masallacin nan a sallar juma'a kawai, to su ne kawai suka ɗauka a juma'a kawai ake yi, alhalin karatun ana yin shi a satin gaba ɗaya. Huduban za a yi sharhinta a bayan sallan azahar na kwanakin gaba ɗaya, za a yi a bayan sallan azubahi na kwanakin gaba ɗaya. Kun ga an samu ƙarin fahimta sosai, da muna fata Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa masu girma, za mu mai da hankalinmu ga abin da ya shafi babban bako mai gabatowa, wanda shine wata Ramadana. Muna fata Allah maɗaukaki ya isar da mota Ramadana lafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga watan Rajab yakan yi addu'a, ya ce: Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka sanya mana albarka a cikin watan Rajab ɗinmu da watan Sha'ban, Allah ka isar da mu watan Ramadana lafiya. Da kun ga wannan ya kamata musulmi ya zamanto yana da kyakkyawar fata da kyakkyawar manufa game da watan Ramadana. Kun ga addu'a annabi da kansa yake yi wata 2 kafin zuwa Ramadana. Magabatanmu sukan yi addu'a wata 3 har wata 6 akan zuwan watan Ramadana, kuma suna shiri, suna tanadi domin zuwan watan Ramadana. Jama'a, idan za ka babban bako haka yake za a sami ka babu shiri? An sai ka shirya. Eh? An sai ka shirya. A ce shugaban wata ƙasa zai zo ƙasar Najeriya, shin ba za a shirya masa liyafan tarba ba? Wani gwamna zai zo jiha, wata gwamna wata jihar, ba za a tarbe shi ba? Ko a gidanka na ka shirya aka yi babban bako, ai ba yadda ake kullum haka za a same ku ba, ko? Sai an ce an ɗauri canji daban. Ya gidan nan yau lafiya kuwa? A za mu baki ne. To ya kamata yanzu Ramadana ya zo ya same mu yanda muke haka haka muke. Ya kamata mu yi tanadi saboda zuwa Ramadana. Na farko shine ka yi tanadin irin sadakan da za ka yi a watan Ramadana. Ka yi tanadi, ka yi asusu musamman saboda watan Ramadana. Wani lokaci na mata wa'azi, Ramadana saura wata ɗaya, ce to ku yi asusu, kowace ta yi asusu na wata ɗaya domin Ramadana. Idan Ramadana ya zo, ki fasa asusunki ki gani me za ki samu da shi a cikin watan Ramadana. Marayu za ki ɗinka masu sutura, abinci za ki saya musu, me za ki yi? Ya kamata mu ma a ce muna da wannan asusun. Mu maza ai ya kamata tun wata 3 ko muna da asusu na Ramadana, haka ne? Ya kamata muna da shi. Amma ba mamaki wani har zuwa yanzu bai da asusun Ramadana. Kaga baka kai mara da zuwa Ramadana ba kenan. Ya kamata a samu asusu na zuwa Ramadana. Kai tanadi irin sadakan da kake so ka yi a watan Ramadana.
Idan ciyarwa abu mutum na yake son ka ciyar a watan Ramadana, ya kamata a samu wannan. Wani gudunmawa za ka bayar a masallacin da kake sallah domin tanadin abincin watan Ramadana? Duk ya kamata a cima da wannan shiri. Sannan kuma menene burinka na ibada a watan Ramadana? Wani tsari kake wa kanka yadda sallan farilla ba za su rasa ko ɗaya a watan Ramadana ba? A ce sallah 150 ɗin nan ka same su gaba ɗaya, ba ka rasa ko da raka ɗaya ba. Ai ka yi ƙoƙari ko? Amma sai ka shirya, ai sai ka shirya. Ya za ka samu sallan farilla 150 a Ramadana, a ɗauki package ɗin gaba ɗaya cikakke, sallan farilla na Ramadana gaba ɗaya ba ka rasa ko raka ɗaya ba? Allah ya sa mu dace da haka. Wani shiri kake yi na ganin sallar tarawihi na Ramadana gaba ɗaya baka rasa ko da raka ɗaya ba, baka rasa ko raka ɗaya ba? Manzo Allah suna da kudaitar da a fara sallah da kai, a ƙare da kai, Allah zai gafarta maka. To wani shiri kai yanda za ka samu sallar tarawihi na Ramadana gaba ɗaya? Abu na uku, wani shiri kai na kula da lafiyarka domin ka ji daɗin yin azumin watan Ramadana, domin ka yi azumin watan Ramadana cikakke? Tunda kai namiji ba kamar mace ba ce. Mace ko tana su ta shirin haka, al'ada tana iya zuwa mata, amma kai Allah bai ɗora maka al'ada ba. Saboda haka wani shiri za ka yi na kula da lafiyarka? Ya kamata a yanzu muna ziyartar likitocinmu, muna shan magani na cututtukan da muke da su, muna ƙara ɗaukan himma na shirin shiga watan Ramadana. Ba daidai ba ne sai Ramadana ya zo ka fara ce ai kana da ulsa, ba za ka yi azumi ba. A'a, ka yi ƙoƙari ka ga me za ka yi domin ka amfana da waɗannan lokacai na Ramadana. Yan uwa masu girma, Ƙur'ani, Alƙur'ani, watan Ramadana watan Alƙur'ani ne. So nawa kake saukan Ƙur'ani a yanzu? So nawa kake son ka sauke a Ramadana? Ba ma yake yanzu ne sauka na ragwage kake yi ko? Wanne ne sauka rago? So ɗaya a wata ɗaya ko? Kullum izifi 2, baya wuce izifi 2. Jama'a, akwai musulmi da baya wuce izifi 2 a rana ɗaya. Wala haula wala quwwata, ku taya ni, illa billahi azim. Musulmi baya wuce izifi 2 a rana, sai an yi wata guda kafin ya sauke Qur'ani sau ɗaya. Fa inna lillahi, ba ku taya ni ba, wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani sau ɗaya a wata, sau ɗaya tak ka sauke Qur'ani a wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Akwai asara da muke da yawa. Qur'ani sau ɗaya a wata tak. Allah ya kiyaye. Kuma muna son mu ga daidai ko? Muna son mu ga alheri. Ta ina za mu ga alheri muna nisa da Alƙur'ani? To kai shiri a watan Ramadana ya zama to aƙalla ka san Qur'ani sau uku. Duk kwana 10 sau nawa? Sau ɗaya. Duk kwana 10 sau ɗaya aƙalla kenan. Ka yi wannan ƙoƙarin, aƙalla duk kwana 10 ka sauke Alƙur'ani. Shirin salati nawa ka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Salati nawa ka shirya za ka yi a watan Ramadana? Ya kamata ka yi ƙoƙari. Istighfari nawa ka shirya za ka yi? Allah Maɗaukaki ya taimake mu. Ɗan uwa masu girma, wannan wata da muke ciki na Sha'abana wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan yin azumi a cikinsa. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumin wata guda ba an ba Ramadana ba, bai taɓa yawaita yin azumi a wani wata guda ɗaya ba irin wannan wata na Sha'aban.
Ana son ka samu kwanaki masu yawa a cikin wannan watan Sha'abana kana azumi. Malamai suka ce aƙalla ka yi azumi na rabin wata ɗin, amma wanda yake azumin Litinin da Alhamis ya saba, yana iya kaiwa har kwana 2 kafin a ɗauki Ramadana. Amma ko shi ba a ba shi dama a ce za a ɗauki azumi ranar Juma'a, kai kuma ka yi azumi ranar Alhamis, na Alhamis da Litinin da Alhamis ba. An gane wannan? Kana Litinin da Alhamis, to yau Alhamis misali, yau Alhamis za ka yi azuminka, kuma gobe Juma'a za a ɗauki Ramadana, to azuminka na yau kai ma sai ka bar shi, ba za ka yi shi ba. Don ana son tsakanin azumi, kowane azumi ne da Ramadana, a samu kwana ɗaya ko kwana 2. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Allah shigar da mu wata Ramadana. Yan uwa, mu yi wannan tanadin insha Allah. Kowa ya duba ya ga me ya tanada saboda Ramadana. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. Mafi yawanci tanadin da muke yi shine na ɗinkin sallan yara. Yanzu wani an kusan gama ɗinkinsa ko wani an kusan gama masa ɗinkin yara a yanzu. Da harkar makan 'ya'yanmu kawai, ina ɗinkin marayu, eh? Ina abincin miskinai? Duk ba ku tanadin waɗannan ba. Ma ɗinkin yara yanzu ka musu kala uku uku, ko ba mu kala uku uku, kawai shi ya gwangwaje, yaron ka ya gwangwaje ranar sallah shi kaɗai kaya kala uku, kala huɗu, amma ba kai marayu ko ɗaya ba ka sayi shinkafa ko da kwano 5 saboda ka ba ma mata masu marayu ba. Duk ba ka yi wannan ba. ‘Ya'yanka ko ka damu da su. Ya kamata mu canza tunani. Allah ya taimake mu.